Labaran duniya daga Dala 360.
Farko ga mahimman kaninsu. INEC ta ce za ta sake gudanar da zaɓen cike gurbi a faɗin ƙasar nan a watan Fabrairun 2024. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta ƙi amincewa da umarnin hana ma'aikata saka dogayen kaya a jihar Neja. Daga ƙetare, mutane fiye da 100 sun mutu sakamakon girgizar ƙasa mafi muni a China. Daga fagen wasanni, Kimmich da Goretzka ba za su buga Bayern Munich wasa ba a Bundesliga. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Laraba, 7 ga watan Jumada Sani, shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 20 ga watan Disamba 2023. Kanin labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Aisha Abdulmumin. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ce za ta sake gudanar da zaɓen cike gurbi a faɗin ƙasar nan a watan Fabrairun 2024 domin giɓin wuraren da ake da su a majalisun dokokin jihohi da na tarayya. Shugaban hukumar ta INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, shine ya bayyana haka a wani taro da ya yi da shugabannin jam'iyyun siyasa jiya Abuja. Yakubu ya ƙara da cewa kotunan sauraron ƙararrakin zaɓen sun umarci hukumar da ta sake gudanar da zaɓe a mazaɓu 34 na tarayya da na jihohi, wanda ya ƙunshi na majalisar dattawa mazaɓar tarayya 11 da kuma mazaɓu 22 na jihohi. Ya bayyana cewa za a sake gudanar da zaɓen ne tare da zaɓen fidda gwani, inda ya ƙara da cewa dole ne jam'iyyun siyasa su gudanar da sabon zaɓen fidda gwani a cikin takaitaccen lokaci kamar yadda doka ta yi tanadi. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC a jihar Neja ta nuna rashin amincewa da umarnin gwamnan jihar Umar Muhammad Bago na hana ma'aikata saka manyan kaya zuwa aiki daga ranar Litinin zuwa Alhamis. Gwamnan ya bayar da wannan umarni ne a wani jawabin da ya gabatar a lokacin ƙaddamar da wani aikin noman shinkafa a jihar. Ƙungiyar ƙwadago ta ce umarnin da gwamnan ya bayar ba shi da wani tasiri domin duk wani tsari na aikin gwamnati a jihar yana ƙarƙashin doka, kamar yadda shugaban ƙungiyar a jihar Neja, Comrade Abdulkarim Lafane, ya faɗa. Tuni dai masana kundin tsarin mulkin Najeriya suka fara sharhi kan wannan sabon batu. A yanzu dai kallo ya koma a tsakanin ma'aikatan jihar Neja da kuma gwamnatin jihar domin ganin yadda wannan turka-turka za ta kaya. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa. Yanzu labaran zai ɗora. Daga ƙasashen ƙetare, mahukunta a ƙasar China sun ce gine-gine sun rushe sosai, sannan wutar lantarki ta ɗauke bayan girgizar ƙasar da ta afkawa lardin Gansu da ke arewa maso yammacin China. Abubuwan da suka faru game da iftila'in kawo yanzu: aƙalla mutum 118 ne suka mutu a girgizar ƙasar da ƙarfinta ya kai maki 6.2 a ma'auni a daren Litinin. Masu aikin ceto suna hanzarin nemo waɗanda suka rayu, sai dai matsanancin sanyin da ake yi na nufin suna da ƙarancin lokacin gudanar da aikin ceton. Shugaban tawagar masu aikin ceton a Gansu ya faɗa wa manema labarai cewa yanayin sanyin da ake yana da wuyar jurewa, kuma masu aikin ceto daga wasu sassan ƙasar da suke ba da gudunmawa za su fuskanci wahalar jurewa yanayin. Girgizar ƙasar ta Gansu ita ce mafi muni da ta afku a China cikin shekara 10 bayan girgizar da ta afku a shekara 2010, Wanda ta kashe kusan mutum 3,000, kuma yawancin inda abin ya shafa yanayinsu ya canza. Wani bincike na Amurka ya ce girgizar ƙasar ta faru ne cikin dare. Kafar yaɗa labaran China ta ce tuni aka tura jami'an ceto da masu kashe gobara wuraren da girgizar ta afkawa. Ga rahoton wasanni tare da Umar Ishaq Umar Sharaɗa.
Da ƙyar ne idan Joshua Kimmich da Leon Goretzka za su buga wa Bayern Munich karawa da Wolfsburg a Bundesliga a yau Laraba. Thomas Tuchel ne ya sanar da hakan a shirin da ƙungiyar ke yi na buga wasan mako 16 wanda ke fama da 'yan wasa da ke jinya. Hakan kuma 'yan wasan biyu ba su buga karawa da Bayern Munich ta doke Stuttgart 3-0 ba ranar Lahadi. Bayern Munich, wadda za ta fafata da Lazio a Champions League zagayen ƙungiyoyi 16 cikin Fabrairu, tana ta biyu a teburin Bundesliga, tana kuma da kwanton wasa da tazarar maki 4 tsakanin Bayer Leverkusen, wadda take da maki 31, kuma a yau Laraba Leverkusen za ta fafata da Bochum a dai gasar ta Bundesliga. Umar Ishaq Umar Sharaɗa ɗauke da rahoton.
An gaida mai rahoton wasanni da ƙoƙari. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa INEC ta ce za ta sake gudanar da zaɓen cike gurbi a faɗin ƙasar nan a watan Fabrairun 2024. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta ƙi amincewa da umarnin hana ma'aikata saka dogayen kaya a jihar Niger. Daga ƙetare kun ji cewa mutane fiye da 100 sun mutu sakamakon girgizar ƙasa mafi muni a China. Karin maganin ma yau cewa yake abin da ka shuka shi zaka girba. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wacce ta tattara labaran Saratu Halliru Muhammad Kurna, sai Umar Ishaq Umar Sharaɗa da ya sada ni da ku, sai ni da na karanto Aisha Abdulmumin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.